أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya. Marasa lafiyar mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Lasam. 'Yan uwa, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. 'Yan uwa masu albarka, a wannan program da muke yi, ko wannan barnamij, ko kuma wannan wato shafi namu mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Lasam da muke yin bayanai akan cutuka da magungunansu. Alhamdulillah, sakamakon yawan tambayoyi da suka taru suka yi yawa akan malam da Allah ya za a ƙara faɗa abun, a samu wata ranar a yi wani program na musamman akan abin da ya shafi yadda ake haɗa magunguna. To sai muka ga cewa eh, gaskiya yana da alfanu sosai da sosai, tunda 'yan uwa masu albarka su suka nemi wannan, ya kamata mu amsa musu wannan kira. Sai muka cewa to in Allah ya yarda za mu fara wannan mako, in Allah ya yarda za mu fara wato ranar Alhamis misalin ƙarfe 9 na dare za mu riƙa ɗora muku, wato za mu riƙa ɗaukar cuta ɗaya bayan ɗaya, amma ba wai za mu yi bayani akan wato mece cutar kamar yadda muke yi a yadda muke ɗorawa duk ranar Lahadi, ba haka za mu yi ba. Shi ma wannan program yana nan daram dam, yana nan yadda muke gabatar da shi, muke ɗora shi duk ranar Lahadi ƙarfe wato 10:30. Da haka yanzu muna shi ranar Lahadi muna ɗora shi ƙarfe wato ƙarfe 11:30 muke ɗorawa. Shi kuma wannan za mu riƙa ɗora shi duk ranar Alhamis ƙarfe 9 na dare in Allah ya yarda. Za mu yi magana ne akan cutuka ɗaya bayan ɗaya, yadda ake haɗa magungunansu, ba wai bayani za mu yi akan meye ciwon ba da sauransu. Wasu bayanan mun riga mun yi a wancan ko wa'incan bayanan da suka gabata wanda muke ɗora ranar Lahadi. Da haka wannan mun ƙara faɗa bayanai ne ko kuma ƙara faɗa ayyukanmu ne akan dai wannan channel tamu mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in. Duk ranar Alhamis za mu riƙa ɗauko cuta, wato yadda ake haɗa maganin wannan cutar ɗaya bayan ɗaya bi'iznillahi ta'ala. A wannan mako za mu yi magana ne akan wato basir. Ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe shi da matsalar basir, wato magunguna kala uku ne, ko kuma yadda za a yi amfani da magungunan, wato yanayin maganin kala uku ne. Idan basir ɗinka ko basir ɗinki ‘yar uwa mai albarka ko ya ɗan uwa mai albarka, basir ne na ciki ne kawai, kowa riga san basir na ciki wanda bai fito wato ta dubura ba, wato mai tsiro, to zai yi amfani da magunguna guda biyar ne. Abu na farko, ya samu zuma. Na biyu, a samu garin habbatus sauda. Na uku, a samu wato garin hulba. Na huɗu, a samu garin kuzbara. Na biyar, a samu wato garin citta. Waɗannan abubuwan da za a samu, idan aka same su, za a zuba awonsu ya zama daidai. Ya danganta da yawan zumar. Idan zumar taka mai yawa ce ko taki mai yawa ce, to za ki zuba cokali bibbiyu ko za ka zuba cokali bibbiyu. Idan kuma zuma kaɗan ce, ba ta da yawa sosai, kamar irin robar, wato ko robar yogurt ne, to za a ɗebi cikin teaspoon kowanne. Idan kuma robar yogurt guda biyu ne, za a sa babban cokali ɗaɗɗaya na kowanne garin magani. Sai a kwaɓa shi sosai kamar yadda ake zuba garin magani a koko. Idan an kwaɓa shi sosai, za a riƙa shan teaspoon sau biyu a rana, safe dare, safe dare, bayan an ci abinci.
Wannan ga mai matsala ta basir kawai na ciki. Ga wanda Allah Subhanahu Ta'ala kuma ya jarabe shi da basir ɗin ya yi yawa har ya zo wato ya masa tsiro ko ya mata tsiro, to bayan ya haɗa wancan na sha, to zai haɗa kuma wasu abubuwa na zama ciki ya dafa da kuma wanda zai iya shafawa in ya fito daga wato wannan ruwan da zai riƙa zuba garin maganin a cikin wannan tafasasshen ruwan. Za mu fara da abin da ya shafi wato gari. Zai samu garin habbatu sauda, garin tafarnuwa, garin hulba, sai ya sa gishiri cikin ƙaramin cokali ɗaya. Idan ya haɗa wa'innan, sai ya samu tafasasshen ruwan zafi sosai, sai ya ɗebi. Idan ya tafasa, sai ya samu ƙaton baho, sai ya ɗebi cikin jug ɗaya na wannan tafasasshen ruwan zafin, sai ya zuba ko sai ta zuba. Sai ya ɗebi, bayan ya cakuɗa wa'innan garukan gu ɗaya, sai ya ɗebi cikin ƙaramin cokali ko ta ɗebi cikin ƙaramin cokali ɗaya, sai a garwaya, sai a bar shi ya sha iska. Idan ya sha iska ya sami minti 5 zuwa minti 6, ya ɗan sha iska kaɗai da ba zai iya cutar da mutum ba, to sai mutum ya zauna. Idan ya zauna ba zai fita ba sai ya salance. Idan ya salance sai ya fita ko ta fita, sai a samu tsumma mai kyau, sai a goge iya wannan duburar inda ya yi wannan tsiro. Idan aka goge sai a bar shi, ba wani ruwa za a sa a wanke gun ba, sai kuma a ɗauko abin da ya shafi na shafa. Shi kuma na shafa za a sa man na'ana'a, za a sa man habbatus sauda, za a sa man ƙustul hindil bahari, sannan kuma za a samu man tafarnuwa. Wa'innan abubuwan guda huɗu, ‘yan uwa masu albarka, za a haɗa su gu ɗaya. Bayan ka fito daga wannan ruwan ko kin fito daga wannan ruwan da muka yi bayani baya-bayan nan, sai ki ɗan dangwala a yatsa, sai ki tura, ki shafa a gefe-gefen duburar da kuma cikin duburar, namiji ko mace. Haka za a yi da safe in ka shiga cikin wannan ruwan ko ki shiga cikin wannan ruwan ki fito, ki shafa wannan, shi ma haka za a yi da dare kafin a kwanta bacci. ‘Yan uwa masu albarka, wannan shine a taƙaice akan abin da ya shafi wato basir, kowane irin basir ne da izinin Allah. A yi mana addu'a. ‘Yan uwa, nan muka kawo ƙarshen wannan wato maudu'i sabo mai albarka wanda za mu kawo wato yadda ake haɗa magani na kowace irin cuta da izinin Allah. Kuma wannan shiri zai riƙa na zo muku duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9. ‘Yan uwa, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.